Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da yau, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin shirin namu na Ra'ayin Matasa. Kuna tare da Buhari Awwal Gazawa TV YouTube channel. A yau kuma mun sake dawowa domin mu tattauna akan matsalolin da ake samu akan WhatsApp, gurfuka na WhatsApp ko kuma samaruka masu damun 'yan mata da sauran dai duka mata da irin na ƙasashenmu ko kuma irin na ƙasashen Hausa. A yau mun sake gayyato muku wani sabon bako domin mu tattauna akan wannan magana. To, bakon namu, muna so yau ka gabatar da kanka ga masu kallon mu.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Kuna tare da ni Idrisa Yusuf, insha Allah.
To, Idrisa Yusuf, yau mun gayyato ka ne domin mu tattauna akan matsalolin da ake samu irin na WhatsApp hakan ga samaruka suna damun 'yan mata a wannan ta hanyar WhatsApp kin da dai sauransu. To, Idrisa, wani bayani za kake da shi a dangane da wannan al'amari da ake fuskanta?
To, masha Allah, ba da billahi minash shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim. Ja hankalin da zane ma 'yan uwana, duk abin da za shi shi tai shi kai shi dawo, ba za mu wuce daga cikin koyarwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ba da irin da ya tsara mana tsari. To, ko misha da na farko, idan an ka baro matakin farko, to za ka iske an ta samun kusakurai dan gami da tahiya. To, shi kuma wannan al'amari na wani gebe ne daga cikin gebe na tarbiyya. Na farko, ba ɗiya mace ba ko ɗa namiji, in dai bai mallaki hankalin shi ba, shi na ƙarƙashin lokacin da za a ce kaza bai kyau, kaza bai kai ma'aifi ko jagora ne ka zan sa idanu, to wani wuri ne shike bi. Na farko, ka sai mai waya, dan mi ka sai mai ita, da wace manufa?
Da wace manufa?
To, ballanta ɗiya mace kenan. In dai ba ta ƙarƙashin ma'aifi, to tana ƙarƙashin wa ko tana ƙarƙashin miji.
Wannan gaskiya.
Group kin da zaki shiga, wani irin group ne, wani dalili, wace maslaha na family ne, uwa ku ɗai uban ku ɗai, ko yaya na wace dai maslaha tassa za a shiga cikin wannan? Akwai maslaha da za ta isa a shiga wannan.
A shiga wannan.
To, sai ya kasance duka kai wannan baka sa idanu a kai ba.
Duka duka.
Tana cikin gurfuka waɗansu wanda ba tsari. Shi kuma dama wani wanda bai da tsari ya shigo wannan wuri, saboda dama wuri ne na babu tsari.
Babu tsari.
A can zai yanke ta bisa da lambar su, ai lamba bai dana ake yi a samu.
Nema suke yi.
In baki In baki kai inda za a bibiyar sawunki ba har a samo ki, ka gani ba za ki zo can ba.
gaskiya haka ne, nema suke.
Kuma kewa ya sake ki hakki zo ki kai kanki wakilin ki. To, ina kira da wakilai, sawa'un maza wanda suke na aure, sawa'un uwaye mata wanda suke idan babu mai gidan su ne an madadin shi.
Wannan haka.
Su kula su sa idanu akan tarbiyya ta 'ya'yansu, kafin su kuma mazan su kiyaye abin da suke yi, ba abu na mai kyau ba, haramun suke aikatawa. Saboda duk lokacin da ka yi ma wani kuce kuce ko na waya ne ko na gida, Allah ya hana shi. Shi yasa in za ku shiga gida an ce ku yi sallama ko kuma ku nemi izinin shiga.
Nemi izini.
To, ɓangaren gurfuka, gaskiya tarbiyya na taɓarɓarewa fiye da yadda duk kake zato.
Wannan haka ne, gaskiya ne, wannan zamani da muke ciki.
Musamman idan ka juyo ɓangaren su uwayenmu mata, sun fi kowa samun matsaloli dangami da abin da 'yan uwanmu maza suke musu.
irin wannan
Dubban dubata na wanda sun ka rasa aurensu akan wannan.
Wannan haka ne, gaskiya.
Kai kuma me yi ka ɗauki wato alhakin baiwa Allah, watakila ita ba halinta kenan ba.
kenan asara
Allah da Ubangiji sauke.
Amin summa amin. To, zan iya ce ma wani kira za ka yi zuwa ga matasan, musamman matasan wanda suke zama a ƙasashen waje irin su Libya dai da sauran ƙasashe? Irin wannan al'amarin ya yi faruwa a kansu. Wani kira za ka yi zuwa gare su?
Kira na farko a ce su
Dan komai za ka yi in ba tsoron Allah.
Ka ji tsoron Allah.
Wannan haka ne.
Dan ba zan manta ba, ni karan kenan nan da ke magana, na yi sulhunta mutum biyu wanda daga can Nijar an ke samu wani shinaye ma wata magana, sai an ka turo min lamba ta a nan. Allah ya taimaka ne mai nasiha kuma ya ji nasiha, an ka warware wannan matsala.
Allah sarki.
So wani zai ji ana ta cewa Libi, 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 sai shiga dai komi an ka ya kato dai Libi.
Libi.
To, abin na inda ya fi yawa Hankali shi ke karkatawa ta wannan ɓangare. To abin da ake faɗi na haka nan ne.
Haka ne, gaskiya.
Su ji tsoron Allah, kuma su zubar da mutuncinsu, kuma su ɗauka haƙƙin waɗanda su hakan ba aikinsu ba ne.
Wannan ba aikin su ba ne.
Ba aikin su ba ne.
Wasu suna ɓata musu Gaskiya ne wannan.
Suna ɓata musu suna. Su ji tsoron Allah, su gyara ma kansu, su gyara ma 'yan uwansu, saboda a gudu tare a tsira tare.
Wannan haka ne, gaskiya ne. To sai in ce kuma yanzu ka yi kira zuwa ga matasan mu irin masu zama ƙasashen waje. To yanzu wani kira za ka yi zuwa ga musamman matanmu na ƙasashen mu? Saboda ka gani duk abin da ya faru, sai in ce su ma suna da laifi akan wannan al'amari.
Haka ba.
Su wani kira za ka yi zuwa gare su kuma?
Haka, wato zan kira suna zuwa ga hauro da tsoron Allah.
Wannan haka ne, gaskiya.
Akwai mataki na farko, uwayenmu mata su sa idanu akan ƙannanmu mata, yanda in ta hita kike iya gane ta hita, lalle ko a wayarta ki iya gane da wa da wa take magana.
Da wani mutane suke mu'amala.
Saboda duk wanda a ɗan ɗa kuma shi ke so shi aikata wani abu wanda bai dace ba, zai iya ƙoƙari ne shiga ya ɓoye ma idanunki ke uwa, saboda ga ki gani abin shi ƙarfin ki ki faɗa ma uba. So ku sa idanu sosai akan tarbiyyar ɗiyanku, waye ke yi musu kushe, da wa su sun ka amince, wanda sun ka amince nan ya dace ko bai dace ba. In ya dace a tabbatar da ita akai abin da ya dace, in bai dace ba sai a kwaɓe ta a hane ta. Akwai lokacin da za ta nadama, amma ita wannan lokaci babu shi a cikin kanta.
Babu shi a cikin kanta.
Gabanta Ke uwa da kai uba da kai miji, kuna mustaqbal ta wannan take hannunku. Su a halin da suke dai kira suke buƙata, abin da ya kamata a hana su kuma a hana su.
A hana su, wannan haka ne, gaskiya. To hakikanin gaskiya ka yi kira zuwa ga mata. To yanzu wani kira za ka yi zuwa ga iyayensu matan? Wani kira za ka yi zuwa gare su?
Uwayen matan su?
Uwayen 'yan matan.
Uwayen 'yan matan su dama nake cewa su sa idanu akan ɗiyan nasu.
Wannan gaskiya.
So abin da za na karawa sai ga wurin uwaye maza.
Wajen iyayenmu maza, eh.
Iyaye maza, Saboda dukkan jagoranci can na shike da ƙarshe, daga nan na in an samu an kuɓuta, to duk abin da zai biyo a baya akwai sauƙi.
gaskiya ne. Abin da zai biyo baya akwai sauƙi.
Tubalin tarbiyya dama shina fara daga uba da uwa.
Uba da uwa.
A irin yadda kun ka kasance nan shi da tasiri sosai zuwa taimakawa tarbiyyar ɗiyanku.
Wannan haka.
To lalle shi kasance ɗiyanku suna ganin aiki a aikace na kyakkyawar tahiyya wadda Allah ya yarda da ita a tattare da ku, ku matsayinku na uwayensu.
Wannan haka.
Wannan zai bayu da kowa abu kuna su kare muku matsayinku.
Su kare muku matsayin.
To sa'annan kuma kai namiji ɗin dole na ka kasance irin yanda kake son matarka ta kasance ma. Dan wani lokaci mu maza muke kira wani ɓangare, sai mu manta da wani ɓangare.
Wannan haka ne, gaskiya.
Uwayenmu mata su ta biyayya, su ta biyayya, a ce su kasance haka, amma kai da kake son ta kasance maka mai biyayya, kuma kai ba ka son ka kasance mata irin yadda kake so a kasance maka.
To kaga.
To duk wannan ɓangarori ne na tarbiyya wanda suna da tasiri sosai tsakanin uwaye maza, uwaye mata, har su 'yan uwa ƙanne maza da mata, dukkan su duk kowa na son a aikata mai kirki, kowa na son a aikata mai daidai.
Wannan gaskiya ne.
So ka fara aikata daidai.
Kai ma ka fara aikata daidai.
Insha Allah.
Hakikanin gaskiya na saurari bayanin ka, sannan kuma na gamsu da zancenka. To yanzu wani tsokaci kake da shi dangane da wannan al'amari? Yanzu wani tsokaci kake da shi a dangane da wannan al'amari?
To tsokaci kan ta'allikin da zani, tunda muna zance ne na tarbiyya, dole na a tsaya a gani ɓangaren ilimin addini wani mataki an ka taka.
Hakikanin gaskiya.
Tunda muna magana ɓangaren tarbiyya, zaka ga idan har ka san aya ko ka san hadisi, ko ka san aya ka san hadisi, to saɓani ko an same shi dan kaɗan ne.
Kaɗan ne ake samu.
Saboda me? Ba rashin ilimin a akwai ba, a'a, shi sabanin dama ba ku hana kanku shi ba. To amma ana samun shi sai iske da aya da hadisi cikin kwanciyar hankali an samu an taro abin da ya kamata a taro. In tsakanin uba da uwar ne, za su sulhun tsakaninsu, sa'annan su yi abin da zai kasancewa su sun hita abin da Allah zai tambaye su matsayinsu na mas'ulai akan tarbiyyar ɗiyan da Allah ya ba su. So a mai da muhimmanci da karatu addini, a mai da muhimmanci da ɗabbaka abin da addini ya ce a yi.
Wannan haka ne, gaskiya. Hakikanin gaskiya ka yi bayani mai gamsarwa. To.
Yanzu da wani kalamai za ka rufe mana wannan shiri namu?
To, wanga shiri naku gaskiya sai in ce Allah Ubangiji saka muku da alheri daga farko, saboda wani titi ne na jihadi na fakadar da 'yan uwa na nesa wanda ba su san abin da rayuwar wani ɓangare take ba, kuna isar da wannan sako.
Muna isar da wannan sako.
Gaskiya sai in ce Allah Ubangiji shi kara muku ɗaukaka, Allah Ubangiji sa himma, Allah Ubangiji kuma shi bunƙasa wannan tahiya taku. Masha Allah, kuma 'yan uwa waɗanda ke bibiya waɗannan ni sunan ta Gazawa TV ko?
Gazawa TV, insha
To, Allah Ubangiji saka musu da alheri. Lalle ba da ƙarfin gwiwa ku dangami da bibiyar wannan tahiya, to shine zai nuna cewa lalle da ku da mu da su dukkan mu kowa zai haɗu shi abin da zai iya yi dan ganin cewa al'ummar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ta ci gaba. Allah saka mu da alheri.
Amin summa amin. To, bakon namu, muna godiya da ka amsa gayyatar mu. Allah Ubangiji ya saka alkhairi.
Masha Allah.
Sannan kuma ina fatan a nan gaba idan mun sake gayyato ka zaka sake dawowa.
Insha Allah.
To, muna godiya. To, masu kallon mu da sauraron mu, a duka duka nan muka kawo ƙarshen shirin namu na ra'ayin matasa. Ina muku salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.